Ko kun san me ake nufi da tech communities? A yau za mu yi magana ne akan tech communities. Tech communities wuri ne da yake haɗa mutane masu sha'awar fasaha, musamman fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa, inda suke haɗuwa lokaci bayan lokaci domin tattaunawa akan sabbin fasaha da ake da su, tare da kuma koya wa junansu sabbin fasahohi da suke fitowa lokaci bayan lokaci. Manyan kamfaninnikan fasaha da ake da su irin su Facebook, Google da ma sauran kamfaninnikan fasaha su suke taimakawa wajen ƙirƙiran irin waɗannan tech communities ɗin a dukkanin wurare da ake da su. Har ma cikin garinku akwai irin wannan communities ɗin. Tabbas har cikin garin da kuke akwai irin waɗannan communities ɗin. Sai dai maybe bincikenmu ne ya yi ƙaranci, shi yasa ba mu ma san ana gudanar da irin waɗannan abubuwan a inda muke rayuwa ba. Misali, Google suna da wani abu da suke kira GDG, Google Developers Group. Kusan dukkanin manyan birane da muke da su a arewan nan za ka samu akwai GDG na wannan gari ɗin. Misali, akwai GDG Kano, akwai GDG Kaduna, akwai GDG Bauchi da dukkanin sauran garuruwa ɗin da kuka sani. Kuma lokaci bayan lokaci sukan haɗuwa domin tattaunawa akan sabbin fasaha da ake da su, tare da ƙara wa juna sani akan abubuwa masu tarin yawa. Kuma halartar irin waɗannan tarurruka ɗin da kasancewa cikin wanda suke halartar irin waɗannan tarurruka ɗin kyauta ne, ba a biyan sisi. Sai dai ma ka samu ƙarin waɗansu added advantage wanda ba zan faɗa a nan ba. In mutum ya je can zai fahimci abubuwan da nake magana a kai. Ba kamfanin Google kaɗai ba ne suke gudanar da irin wannan abun, har kamfanin Facebook da muke yawan yin amfani da Facebook, to Facebook ma sun tanadar da wuri domin taimakawa developers masu son koya da kuma masu ƙirƙiran fasaha, su ma hanyar da za su ci moriya tare da samun taimako daga kamfanin Facebook domin cigabantar da al'amarin da ya shafi fasahansu. Kamar yadda na ce Google suna da GDG, haka su ma Facebook suna da wani tsari na musamman da ake kiran shi Facebook Developers Circle. Kamar Google, haka su ma Facebook a kowane gari kusan a arewacin Najeriya nan yanzu akwai Facebook Developers Circle wanda ake kira DevC kenan. A Kano akwai, a Bauchi akwai, a Gombe akwai, a Yola akwai, da dukkanin sauran garuruwa da muke da su zaka samu irin waɗannan wurin. Kamar yadda na Google yawanci an fi tattaunawa ne akan fasahan da ya shafi web development, mobile development, cloud computing da dai sauransu, haka su ma Facebook sun fi mayar da hankali akan abubuwan da ya shafi fasahan da Facebook suke aiki akan shi. Baya ga haka, har a cikin makarantunmu akwai group na musamman waɗanda za su taimaka mana wajen koyon waɗannan abubuwa ɗin. Ma'ana, har a cikin makarantu akwai tech communities, domin Google sun samar da wani abun da ake kiran shi GDSC, Google Developers Student Club, wanda yana a dukkanin cikin makarantu za ka samu akwai waɗansu mutanen da suka kawwana kansu suke koyon fasaha na kamfanin Google. Baya ga haka, su ma mata Google sun tanadar da wani abu da suka kira WTM, Women Tech Makers, su ma domin su samar da wuri da za su haɗu su ya su domin tattauna fasaha da kuma yanda za a yi su ribantu da dukkanin waɗansu ci gaban da ake samun su a fasahar zamani. Idan a da baka san da cewa akwai waɗannan abubuwa ɗin ba, to lallai yanzu ka samu labari. Me kake jira? Kai maza ka shiga bincike, ka duba garin da kuke. Misali, za ka iya zuwa website na GDG, Google Developers Group, ka duba garin da kake, za ka kalli tsarin waɗanda suke gudanar da waɗannan abubuwa ɗin a garin da kake. Daga nan in kai joining, duk wani abubuwa da duk wasu tarukansu zai zama kana rinka samun sanarwar lokacin da za su yi. Haka su ma Facebook. Abin da kake buƙata kawai yanzu haka, in ma a Facebook kake, to kai searching Facebook Developers Circle, ka ƙara sunan garin da kake. Kana yin wannan, insha Allah za ka kalla group ɗin da suke gudanar da irin waɗannan abubuwa ɗin a garin da muke. Da fatan za mu yi ƙoƙari mu yi joining waɗannan abubuwa ɗin domin ya zama mu ma muna ribantuwa da waɗannan abubuwan da suke faruwa a kusa da mu. Rashin sani ya sa ba mu sani ba. Za mu bar muku links na dukkan waɗannan abubuwan da muka irgo a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Kar ku manta ku yi liking, ku kuma ci gaba da following ɗin wannan channel namu na Tech Hausa domin samun Bayanai da kuma labarai na fasaha cikin harshen Hausa. Ku kuma taimaka ku yi sharing wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da dukkanin abubuwan da muke gudanarwa a wannan channel ɗin da kuma wanda za mu ci gaba da gudanarwa. Mun gode.